محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara ɗinmu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Abdurrahman ibn Auf da ke unguwar Ƙofar Wambai a cikin birnin Kano. A wannan yammaci na ranar Asabar, a 12 ga watan Zulqada, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai da 10 ga watan 5 shekara ta 2025. Mun haɗa wannan yammaci don ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda satin da ya gabata ko kuma karatunmu da ya gabata mun tsaya a ƙarshen aya ta 9 a cikin suratu Al-Muzammil, faɗin Allah ta'ala rabbul mashriqi wal maghrib, haka ne ko? Faɗin Allah ta'ala rabbul mashriqi wal maghrib la ilaha illa huwa fattakhizhu wakila. Yau za mu tashi farkon aya ta 10, faɗin Allah ta'ala wasbir ala ma yaqulun wahjurhum hajran jamila. Za mu tashi wannan aya, amma in ba ku manta ba, sati 3 da muka fara wannan sura, wanda wannan shine karatu na biyu, na yi magana na ce game da ƙiyamun laili ko wutri akwai dogon hadisin da ya kamata mu karanta kafin mu ci gaba da karatu. Wannan hadisin hadisi ne da yake cikin Muslim, hadisi mai lamba ta 746. An karɓo shi daga Sa'ad ibn Hisham, cewa shi Sa'ad ibn Hisham wato yaski matarsa, annahu tallaqa imra'ata thumma irtahala ila al-madinati liyabi'a aqaran lahu biha wa yaj'aluhu fil qura'i was-silah. Ya saki matarsa, ya je zai sai da wata kadararsa don ya zo ya sata a harkar jihadi da makami da sauransu don ɗaga kalmar Allah. To wannan bawan Allah da yi wannan, daga nan sun mai jahidun Ruma hatta ya muta, saboda yana so ya yaƙi Rum har sai Rum, wato har sai ya rasu, mana yayin shahada. To ya fara gabatar da wannan shaida ta sa, falaqiya rahqan min qaumi, sai ya gamu da waɗansu mutane daga cikin jama'ar sa, fa haddathuhu anna rahqan min qaumihi sittata aradu dhalika ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, da ya ba su labarin ga abin da ya saki matarsa, zai sai da wata gidansa ko wani gonarsa ko wata kadararsa dan yana so ya je jihadi ya sai makamai, zai yaƙi Rum, addini ya ɗaukaka. To ya gama da waɗannan mutanen ya ba su labari. Da ya ba su labari, su kuma sai suka ba shi labarin cewa waɗansu mutane guda shida a zamanin manzala sallama sun yi ƙoƙari su yi irin wannan abin da yake so yi, amma da suka zo suka samu manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai manzala sallallahu alaihi ya ce alaysa lakum fiyya uswa, shin ba ni ne abin koyin ku ba? Yaushe ga na saki matata, na sai da gidana ko ta kaddara ta, na ce jihadi zan yi, na bar kowa da kowa, yaushe ne wannan? Fanahahum an dalik, sai manzon Allah ya hana su. Fa shahadahum ala raj'atiha, daga nan ya shaidantar da su akan cewa to ya dawo da matarsa. Thumma raja ilaina fa akhbarana annahu atabna Abbas fa sa'alahu anil witri fa qala. Sannan sai ya ce kuma ai ya je gurin Abdullahi dan Abbas ya tambaye shi game da annabi yake wutiri. Sai ya ce masa ala unabbi'uka bi a'lami ahli al-ard bi witri rasulillahi sallallahu alaihi wasallam? Qala na'am. Abdullahi dan Abbas ya ce bana nuna ma mutumin da yafi kowa sanin yadda manzon Allah yake wuturi cikin dare ba? Bana baka wannan labarin ba? Sai ya ce eh, ka bani labari. Sai ya ce iti Aisha fasalha thumma rji ilayya fa akhbirni bi raddiha alai. Don kana son wanda yafi kowa sanin yadda manzon Allah yake wuturi, je gurin Aisha matarsa, tunda cikin dare yake kuma a ɗakin take kwana, kaga za ta fi kowa sani. To haka ake mas'alar ilimi. Akwai abin da kana gani wani ya fi ka iyawa, in an tambaye ka ce ne a tambaye shi, ba gazawa ba ne.
Ba gazawa a ciki. In ka karanta littafin Alamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin, za ga yadda magabata in an musu fatawa kowa yana ƙoƙarin ya tunkuɗe fatawar ta tafi gurin wani. Amma yanzu kaga da yake ilimi bai da daraja, kowa kawai jira yake a tambaye shi ya ba da ansa da molanka, ya ba da ansa da molanka. Da yanzu addini da molanka ake. Yanzu kana sauraron yan Qur'ani, ai ka san dai molanka suke, molanka ne. Wani daga cikin su yake ci ba da fatawai cewa an ce ma'u Zamzam lima shuri bala, shi ma ruwan Zamzam duk abin da ka sha dan shi to zai ma wannan magani. Wai shi hujjar da ya sa ma bai yadda ba, wai Saudiya ba a can ma'u Zamzam yake ba? To me yasa Saudiya suke buɗe asibitoci? In sun san ruwan Zamzam yana maganin kowace irin cuta, me na buɗe asibiti? Da haka wai ruwan Zamzam kawai ruwan wannan ne kawai, ruwan kashe ishirwa ne. To ya faɗa a Ƙur'ani, waye ya ce mai ruwan Zamzam yana kashe ishirwa? Da ya zo shi ya faɗa. Waye gaya mai ruwan Zamzam? Wannan maganar da ya faɗa ina ya ganta a Ƙur'ani? So da yawa idan suna tattauna, suna tattauna da mutanen da ba san Ƙur'ani ba ne. Amma za ka tattauna da su, ka tabbatar kowace aya ka santa, in ya ja ka san inda take. Wai wannan shine hujjarsa. To in za ka yi amfani da hankali, shi so nawa yana addu'a bukatarsa bata biya ba? Ba Allah ne ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum ba? So nawa yana yin addu'a ya roki gida bai samu ba, ko ya roki kaza bai samu ba? In ma ba shi ba, mutane ne suna yin addu'a kuma abin da suka roƙa ba su samu ba. Kuma Allah ne ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Ai da Allah ya ce ku addu'a zan karɓa. In ma an tambaye ka, bayi na suka tambaye ka game da ni, sai ce fa inni qarib, ina nan dab da su, da ilimina da jina da ganina. Ujibu da'wata da'i idza da'an, ina amsa addu'ar mai kira in ya kira ni. Duk wanda ya roke ni ina amsa addu'arsa. To amma sau ne yayi addu'a ba karɓa ba, me yasa yake ci gaba da yi? Su matsalar su ba su yadda da jawabin da bayanin manzon Allah sai salama ba game da Qur'ani, amma su sun yadda da bayanin su. Yanda za a gane haka, sai zo yake cewa wai wani mai tambayar cewa inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard, sai ce minha arba'atun hurum. Sai aka ce mai to ya faɗo waɗannan watan da yana faɗar February da waye, ya faɗo waɗannan watannin su nawa ne, sannan ya ware kuma arba'atun hurum ɗin. Sai wani wayo sai je ɗauko magana harji, wai cewa da kalmar ashaharu mai ma'arifa da shahar mai kisra ko fataha da shahar mai ma'arifa da wacce ba mai ma'arifa ba, mufradi in ka haɗa 12 ne. Da haka wai sunan watannin shahar shahar shahar. Da haka na Ramadan ne kawai aka faɗo sunansa, shine shahar Ramadan. A babu musu mun yadda, a babu musu mun yadda. To ya gaya mana min ha arba'atun hurum. Wai sai ce wai suna tunda an ambaci Ramadan, da haka watanni huɗu masu alfarma su ne Ramadan da Shawwal da Zulqa'da da Zulhijja. To ai shi wannan bayanin da ka lissafo cewa daga Ramadan min ha arba'atun hurum yake farawa, shi babu shi a Qur'ani. Ana gani. Allah ya sa mun gane cewa kaga mu abin da baka sani shine watanni masu alfarma ɗaya yana can shine Rajab. Muna gane ya? Zulqada, Zulhijja, Almuharram, sai me? Sai kuma Rajab. Shi kuma ya ce daga Ramadan yake farawa, Ramadan, Shawwal, Zulqada, Zulhijja. To wannan bayanin naka Ramadan, Shawwal, Zulqada, Zulhijja, a ina gan shi? Kaga wannan bayanin sa ne kenan. Sannan magana cewa kalmar shahar, inda ya san Qur'ani, kalmar shahar da mufradi da jam'i da mai nakira da mai ma'arifa da nakira, in ka tattara su gaba ɗaya su 21 aka ambaci wata a cikin Qur'ani. So 21 ne.
Ba so 12 da yake nufi ba. To zamani ne na yin addini yadda aka ga dama. Zamani ne na yin addini yadda aka ga dama. Da haka in kana bin su, za ga mutane da jahilci kawai suke yin addini. To da haka Abdullahi dan Abbas ya ce, ka je ka tambayi Aisha duk abin da ta gaya ma, ka zo ka gaya ma. Shi kuma da ya tashi tafiya, fataitu ala Hakimin ibn Aflah, sai je gurin Hakim ibn Aflah. Fastalhaqtuhu ilaiha, sai na nemi ya raka ni zuwa gare ta. Fakala ma ana biqaribiha, ni bazan je inda take ba. Inni nahaituha an taqula fi hataini shi'ataini shay'a. Lokacin da aka samu matsala da cikin sahabbai, ɓangaren Mu'awiya, ɓangaren Sayyidina Ali, ya ce kacce magana akan kowanne, amma sai ya ce fa'abat fihi ma illa mudhiya, kawai ta je ta abin da ta yi gani shine mafita. Fa qasamtu alai, kuma na rantse ba zan ƙara zuwa inda take ba. Fa ja'ahu ma'i, amma duk da haka sai ya zo tare da ni. Fa dakhalna alaiha, sai muka shiga inda take. Faqalat, sai tace Hakimun, tace Hakim ne. Wa arafatu, ta gane shi. Qala na'am, ya ce. Qala man hadha ma'ak? Sai ta tambayi Hakim tunda ta san shi, waye wanda zai zo da kai. Nan akwai wani abu da zaka fahimta: in zaka je gurin babban mutum, a wani lokacin ka tafi da wanda ya san ka, sai ya fi kimanta ka da darajarka. So da yawa mutane sukan tashi su tafi gurin wani shugaba ko wani jagora ko mai mukamin gwamnati, ya ƙi kula, sai da ya ce wai ya ci mutuncinsa. Akwai girman da za ka kai, ba kowa za ka ringa entertaining ba, ba kowa ne zai zo gurinka ka yadda ku kusanci da shi ba, musamman irin wannan zamanin na insecurity. Muna gane shi sai ya ɗauki wannan ya tafi da shi. Da haka je gurinsa, kala Sa'ad ibn Hisham, Sa'ad ibn Hisham sai ya ce, kala, sai ya ce man Hisham? Da wata tambaye shi tace man hada ma aka, waye wannan tare da kai? Sai ya ce Sa'ad ibn Hisham. Sai ya ce waye kuma Hisham? Kala ibn Amir, sai ya ce mata Hisham ibn Amir. Kala, sai ya ce fatarahaman alai, sai ta nema mai rahmar Allah tunda ya rasu. Wa kala, tace ni'mal mar'u kana Amirun, tace wallahi wannan Amir din mutumin kirki ne, madalla da shi. Qultu ya Ummul mu'minin, Sa'ad ibn Hisham sai ya ce anbi'ini an khuluqi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace ya Aisha uwar mu'mine, ba ni labarin yaya ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Qalat, sai tace alasta taqra'ul qur'ana? Shin baka karanta alqur'ani ne? Qultu bala, sai ya ce ina karantawa. Qalat, sai ya ce fa inna khuluqa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kana alqur'an. Ɗabi'un manzon Allah shine alqur'ani. Muna gane Allah ya ce yi, yayi, Allah ya ce ya bari, ya bari. Da haka fahamamtu an aquma, sai ne niyyar na tashi. Thumma badali qiyamu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai kuma na ji ina so in tambaye ta game da yadda manzo Allah yake tsayuwar dare. Qultu, sai ce ya Ummul mu'minin, ya uwar mu'mine, an bi'ini an qiyami rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ba ni labari game da yadda manzo Allah yake sallar dare. Qalat, sai ta ce alasta taqra'u hadhihi sura? Shin baka karanta wannan sura ne ta ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil al-qur'ana tartila? Kaga an ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama qum al-layla illa qalila, ka tsaya cikin dare kana sallah sai ɗan dare kaɗan zaka rage, ko kuma nisfahu, kai rabin dare kana sallah, aw inqus minhu qalila, ko ka rage daga rabin ɗan kaɗan. Wannan shine matakan da aka bashi. Shi yasa malamai suke cewa asalin tahajjudi ko sallar dare wajibi ce ga manzala sallallahu. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Wasu malamai suka ce har sahabbai da wajibi ne sai sun yi tahajjudi, daga baya aka sassauta. Da haka sai ta gaya masa ba karanta wannan sura? Qultu bala, ya ce na karanta. Qala fa inna Allaha aftarada qiyam al-layli fi awwal hadhihi sura, Allah ya wajabta yin sallar dare a farkon wannan sura. Fa kama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu hawlan hatta tafakhat aqdamuhum, sai manzala da sahabbai su tayi suna sallah har kafa su ringa kumbura.
Wa amsaka Allahu khatimataha fi samai 12 shahran, sai Allah ya riƙe ƙarshen wannan sura. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna. To wannan sai Allah madaukin sarki ya riƙe ta har zuwa wata 12. Summa anzala Allahu takhfifa fi akhir hadhihi sura. Sai Allah ya kawo sauƙi ta faqra'u ma tayassara min alqur'ani, ko faqra'u ma tayassara min. Fasara qiyamul layli tatawwu'an ba'da farida. To daga nan ne fa sallar dare sai ta zama nafila ce bayan kai sallar farilla guda biyar. Amma asali da aka wajabta da annabi da sahabbai aka wajabta wa qiyamul layli, sai da suka yi shekara guda duk dare sai sun yi qiyamul layli. Daga baya sai aka sassauta cewa a'a, ta ɗan ne. Yace fahamamtu har ana kuma sai ne nufin na miƙe. Thumma badali fi wutri rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai kuma naji ina so in tambayi game da ya manzo Allah yake wutri. Fa qultu ya Ummul mu'minin, sai nace ya ke uwar mu'minai, an bi'ini an witri rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ba ni labarin manzo Allah sallallahu alaihi yadda manzo Allah yake wutri. Sai dai kunna nu'iddu lahu siwakahu wa tuhurahu fa yab'athuhu Allahu lima sha'a an yab'athahu min al-layl. Abin da muke manzo Allah kullun za mu yi tattalin ashwakin shi da kuma ruwan alwalar shi. Idan muka tattalin masa ashwakin sa da ruwan alwalarsa, Allah kuma sai ya tashe shi cikin dare gwargwadon yadda yake so ya tashe shi. Muna gane ha? Idan Allah ya tashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa yatasawwaku thumma yatawaddau thumma yusalli raka'a. Manzon Allah farko zai yi ashwaki, sannan zai yi alwala, sannan zai zo ya sallu ya raka'o'i. Raka'a takwas yake, la yajlisu fihinna illa inda thamina, baya zama sai a ta takwas din. Wannan nau'i ne na tahajjudi. Sallar dare zai yi raka'a takwas a jere. Muna gane ha? Kaga idan kana yin rabin izu izu a raka'a ɗaya, dan ba inda tilawa take yin kwari irin ya zanto cewa kana yin ta a cikin sallah cikin dare. In kana yin rabin izu izu, wannan raka'a takwas din zaka izu huɗu. Ko wannan ka ɗauka a matsayin wuridi ya ishe ka. Kwana 12 ko 13 ka yi sauka. In rubu'i rubu'i kake, za ka yi izu 2. Wata 2 ka yi sauka. Shi sa ga waɗansu bayan zama da suke sita su tilawar ko su shiga cikin tukuri, to kuma da daddare suna da saukar da suke yi. Muna gane ha? Shi sa Ikrima yake cewa duk mutumin da yake karatun Qur'ani to ba zai koma zuwa ga makaskanciyar rayuwa ba, irin ya dawo irin kamar yaro ɗin nan. Ka san wani idan ya tsufa sai ya dawo kamar yaro, komai sai an masa. Ba za ga ɗan adam a irin wannan ba, inda yana karatun Qur'ani zai tsufa ya mutu kuma yana da ƙwarinsa. Za ga ɗan shekara 100 kamar ɗan shekara 70, ɗan shekara 70 kamar ɗan shekara 50, da ƙwarinsa da komai. To don haka manzon Allah sallama zai raka'a ta farko ya miƙe, ta biyu ya miƙe, ba in an biyu ba sai a zauna ba, baya zama sai ya je ƙarshen ta takwas ɗin. To daga nan sai ya zauna. Shine la yajlisu fihinna illa inda thamina. Fayajlisu wa yazkuru rabbahu wa yad'u wa yastaghfiru thumma yanhadu wa la yusallim. Manzo Allah sai ya zauna a raka'a ta takwas ɗin nan, ya ambaci Allah, yayi addu'a, yayi istighfari, sannan sai ya miƙe ba zai sallama ba. Thumma yusalli tasi'a, sannan sai ya raka'a ta tara. Fa yaqudu, sai ya zauna. Fa yahmadu rabba, zai yabi ubangijinsa, wa yazkurahu, kuma ya ambace shi. Wa yad'u, yayi addu'a, thumma yusallim tasliman yusmi'una, sannan sai ya sallama irin sallama da yake jin sallallahu alaihi wasallam. Thumma yusalli rak'atayn wa huwa jalis, bayan wannan raka'a ta taran yana zaune ko sai raka'a biyu yana zaune, ba'da ma yusallim, bayan ya sallama. Fatilka 11 raka'a ya bunai, tace wannan ita ce raka'a 11 da annabi yake, ya kai dana. Me yasa tace mai dana? Saboda annabi aula bil mu'minina min anfusihim, sai ce wa azwajuhu ummahatuhum. Da haka matan annabi sallama iyayenmu ne. Da haka shi yasa ba za ka aure su ba. Shi yasa wani na zagin Aisha yana cewa ai shi ba mahaifiyarsa bace. Tace ai da ma bayan da za a yi na zama mahaifiyar wanda zai shiga wutar jahannam, ba zai yi ba. Yanzu wannan sunan na matar Annabi sallama da ta gaya mana yadda yake wuturi, a ina muka same shi? A hadisi Na san duk alaƙatin ka dai ka da annabi yana da mata. Tunda ya ce wa azwajuhu ummahatuhum, kuma matan suna da yawa. Ai kai da dai annabi yana da mata. To mun yadda, ga mana sunan su. Duk wannan kalakato tun daga shugaban nasu. Ai dai yana da mahaifiya kuma ya san sunanta. Yana da mahaifiya ya san sunansa. Shi ya san sunan kansa. Ya san sunan matansa, ya san sunan ƴaƴansa. To ya duba mana a Qur'ani ya gaya mana sunan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai na za samu? Hadisi. Manzala ba yana da ƴaƴa ba? Tunda Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alaihinna min jalabibihin dhalika adna an yu'rafna fala yu'daina wa kana Allahu ghafurar rahima. To waɗannan matan na annabi ya sunan su? Shi ya da matar babansa tana da suna, matarsa tana da suna, amma matar annabi ba ta da suna. In kuma tana da suna, a gaya mana Qur'ani, a gaya mana. Ba zai iya faɗa ba. Shi isa bari na gaya ma wani abu: duk abin da ɗan bid'a zai kawo, kowane irin ɗan bid'a, to a ciki zaka kama shi, a wannan hujjata za ka kama shi. Wata rana wani ɗan shi'a zai ce mu tattauna. Na ce na yadda mu tattauna. Ya ce za mu tattauna ne akan matan manzala sallama ba Ahlul Baiti ba ne. Ya ce na kare. Na ce a'a. Na ce ka gani nan, ni daidai gwargwado ina almajirci a Ƙur'ani, kuma ni abin da Ƙur'ani ya gaya mun shine matarka kaɗai iyalinka ce. Shi sa Allah ya ce falamma qada Musa al-ajala wa sara bi ahlihi anasa min janibi turi nara qala li ahlihim kufu. Kaga nan matarsa ce ita kaɗai ake ce masa ahalinsa, ahalinsa. Can da ya ce wa mar'atuhu qa'imatun fa dhahikat fa basharnaha bi Ishaq wa min wara'i Ishaq Yaqub. Qalat ya waylata a'alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'li shaykha. Kaga da Allah ya faɗi wannan, can gaba sai ce rahmatullahi wa barakatuhu alaikum. To kaga Annabi Ibrahim daga shi sai matarsa, amma an kira su da Ahlul Bait. Matan annabi Allah ya ce wa kunna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma. Sai yake ce mu shi hujjarsa ba ma iya jin ayoyin fa. Ya ce min hujjarsa ai Allah maɗaukin sarki da yake magana akan matan manzala sallama cikin Suratul Ahzab, can da yake magana in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alai. Kaga matan annabi ake magana. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajik. Amma ba gane ba, aka je gaba sai aka ce ya nisa annabi man ya'ti min kunna bi fahishatin mubayyina. Aka ƙara gaba aka ce ya nisa annabi lastunna ka ahdin minan nisa'i in takaitun. Har aka zo gurin cewa wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarrujal jahiliyyati al-ula wa aqimna salata nunun niswa wa atina zakata nunun niswa wa atina Allah wa rasula nunun niswa innama yuridu Allah li yudhhiba ankum ar-risa, sai ta Ahlul Bait. Yace kaga ana magana mata mata, amma da aka zo magana Ahlul Bait sai aka ce innama yuridu Allah li yudhhiba ankum. Yace sai aka sa damirin jam'i na maza. Sai nace masha Allah, ba buƙatar jami'a aya. Sai nace to Fatima ba Ahlul Bait bace, ai mace ce. Kaga a cikin hujjarsa na samu wannan, tunda ya ce an sa damirin jam'i na maza. Sai nace masa Fatima ba Ahlul Bait bace. Sai ka wani mawdu'in hadisi wai cewa wai ai Fatima ba ta al'ada. Sai na tambaye shi, na ce Fatima ba ta al'ada ta zama namiji kenan? Fa buhita alladhi kafar. Sai na ce idan haka kake nufi, to kaga yanzu laifin ka na da ya fi sauƙi akan na yanzu, domin yanzu abin da kake so ka ce mana Fatima namiji ta auri Sayyidina Ali namiji, kaga an sami mai same sex marriage, an sami same sex marriage, an sami auren jinsi, namiji ya aure namiji. Nan mafa buhita alladhi kafar. Kaga a cikin bayanansa nake samun ansa. Sai na ce mai kuma tsaya ka jin gaya ma wani abu da baka sani ba. Shi yare ne na Alƙur'ani, larabci irin na Alƙur'ani. Duk inda kalmar ahlu ta zo, duk inda kalmar ahlu ta zo, to ana sa damiril jam'i ne na maza a larabci. Can da ya ce a ta'ajabina min amrillah, sai ce rahmatullahi wa barakatuhu alaikum. Alaikum su biyu ne, daga shi sai matarsa.
Saboda kalma Ahlul Baiti ta zo, sai aka ce rahmatullahi wa barakatuhu alaikum, aka sa damirul jam'i. Inni anastu naran la'alli atikum, aka sa damirul jam'i saboda kuma ita kadai ce. Wannan yare ne na Alqur'ani. Sannan a Larabci, in ga mata tara ga namiji ɗaya, in zaka sa damirul jam'i, to damirul jam'i zaka sa na maza. To da haka saboda Ahlul Baiti maza da mata ne, shi sa aka sa damirul jam'i na maza. In ka ci gaba da sa, in ka ce inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankunnar rijisa, to zai zama Ahlul Baiti gaba ɗaya mata ne. Kaga a nan zaka cire kuma Sayyidina Ali, ka cire Hassan, ka cire Husaini. Lala mun gane? To da haka shi ɗan bid'a a cikin abin da ya faɗa, a nan zaka samu hujja, a nan zaka samu hujja. Allah shirya da mu. Sai ce ta bashi labari game da wuturi. Qalat, sai da ce kunna nu'iddu lahu siwakahu wa tahurahu fayab'athuhu Allahu lima sha'a an yab'athahu min al-layl. Afwan, tace yayi raka'a 11 ya kai dana. Falamma asanna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa akhadha Allah wa akhadhahu al-lahm aw tara bi sab'in. Lokacin da manzala sallama ya ɗan yi shekaru, yayi jiki, sai ya zo yana yin wuturi ba da 11 ba, yana yi da guda bakwai. Thumma salla rak'atayn wa huwa jalis ba'da ma yusallim, sai raka'a bakwai yana zaune, kuma sai raka'a biyu a zaune. Kaga ya dawo tara, daga 11 ya dawo tara. Ashe idan mutum ya shekaru yana jin nauyin jikinsa, zai iya rage wata ibada da yake yi a da. Amma dai abin da ake so, duk abin da kake ka dawwama kana yi. Kuma in kana so kai kima, kai daraja, to shine ka ringa tashi cikin dare kana sallah, kana karatun Qur'ani. Shi yasa Allah ya ce qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi, sai ya ce warattilil qur'ana tartila, warattilil qur'ana tartila. Ko kwarin jiki kake so kai, ka zama kana karatun Qur'ani ko da yaushe. In basira kake nema, ka zama kana karatun Qur'ani ko da yaushe. In ɗaukaka kake nema, ka zama kana karatun Qur'ani ko da yaushe. Kar ka yadda baka da alaka da Alqur'ani. Duk ranar da ta fito daga safe zuwa dare baka karatun Qur'ani ba, asarar da kai tafi asara ta miliyan 100. Tafi wannan. A ce baka da alaka da Alqur'ani, ai ba cikakken fakiri talaka sai mutumin da bai da alaka da Qur'ani. To ne shine babban fakiri. Amma in dai kana da alaka da Alqur'ani, kana da alaka da arziki, kana da alaka da arziki. Sai da ce fatilka tis'un ya bunai, in yau wannan guda biyu na zo kaga ya dawo tara maimakon 11. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza salla salatan ahabba an yudawima alaiha. Manzo Allah in dai yana yin wata sallah, to yana son ya dawoma yana yi. Wa kana idza shagalahu an qiyamil layli nawmun aw waja'un aw maradun salla min an-nahari 12 raka'a. In manzo Allah ya samu wata rana sallallahu alaihi wasallam wani abu ya shagaltar da shi bai qiyamul layli ba, kamar yana bacci, kamar rashin lafiya ko ciwo, to manzo Allah da rana sai daidai lokacin walha sai ya raka'a 12. In dai ka saba kana qiyamul layli, sai dare ya zo ba kai ba, to da rana sai kai. Allah zai karɓe ta kamar wacce kai a cikin dare, amma ga wanda ya saba. Ka samu muna samun sauƙi, sai ga muna ba mu amfani da kuma abun yadda ya dace. Yanzu ka ɗauko sun da aka samu hadisi cewa in baka samu raka'atul fajr ba, ana gama sallah sai kai raka'atul fajr, haka ne ko? To za ga yanzu masallatai sun koma kamar wannan shine lokacin yin raka'atul fajr. Bayan a'a, baya faru sai a hankali. Gidan sahabbai lokacin sahur, in kana zagaye garin Madina zaka ji kowane gida karatun Qur'ani ake dai, iyayen gidan da yaran gidan. Amma gidajen mu haka suke? Ba gidajen mu suke ba. In kana son albarka, ringa tashin yaranka suna karatu cikin dare, ai sallar asuba ku yi addu'a su ce amin, kaga abin da Allah zai ma. Amma baka haka akwai matsala. Sai ta ce wala a'lamu nabiyallahi sallallahu alaihi wasallam qara alqur'ana kullahu fi lailatin wala qama laylatan hatta asba. Tace manzo Allah sallallahu alaihi ban taɓa ganin ya sauke Qur'ani a dare ɗaya ba, ban kuma taɓa ganin cewa manzon Allah sallallahu alaihi ya ɗauki dare gaba ɗayan sa yayi sallah a ciki ba. Wala sama shahran kamilan ghayra Ramadan, ban taɓa ganin manzon Allah yayi wata guda yana azumi ban da Ramadan. To na masu azumin tsofaffi da sallar tsofaffi sannan a juna da Ramadan, kaga shi ma bid'a ne, ba dalili akai.
Fataitu ibn Abbas fa haddathuhu bi hadithiha, sai na zo gurin Abdullahi dan Abbas kamar yadda ya umarce ni, na zo na bashi labarin da yadda muka da ita. Kala, sai ya ce sadaka, ta yi gaskiya, amma law kuntu adkhulu alaiha la ataituha hatta tushafihani mushafahatan. Da ce ina shiga gurin ta, zan shiga ta gaya mun wannan ni da ita baki da baki. To wannan hadisin yana da alaka da qiyamul layl, kuma wannan sura ta fara da me? Da qiyamul layl. To wannan shine da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yin qiyamul lailin sa a cikin wani lokaci. Da haka sai mu koyi da shi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Ba daidai ba ne zanto cewa mutum baya sallar dare. Daidai gwargwado a ringa tashi ana yin sallah cikin dare. Abin da zai taimaka ma cikin tashi cikin dare kai sallah, na farko ka ringa kwanciya da wuri. Na biyu, ka daina ƙoshi in za ka kwanta. Duk mutumin da zai cika cikin sai kwanta ba zai iya miƙewa ba. Duk mutumin da zai je ya riƙe waya, ya shiga TikTok, ya shiga Instagram, Facebook, WhatsApp, duk wani platform na social media zai shiga ciki, to wannan ba za ka iya tashi ba. Ka kwanta ɗaya, biyu, ya za ka tashi? Ba za ka tashi ba. To kuma da ka san asarar da kake yi a cikin dare. Yanzu bari mu wani misali mai sauƙi, duk da wannan misalin bai kai wancan ba. A ce shugaban ƙasa jama'a alƙawarin zai zo gidanka, zai sati yana zuwa. Na tabbatar bayan ba za ka yi bacci ba a lokacin, sai ka tattalan masa wani abu na alfarma saboda kasancewarsa shugaban ƙasa. Amma duk dare Allah sai ya sauko zuwa sama ta ɗaya ya ce, wa zai roƙe ni abin da yake so na bashi? Wa zai nemi gafara in gafarta masa? Wa ke neman rahama in masa rahama? Wanda daga cikin magabata ya ce, yanzu kai baka jin kunya, Allah ya zo yana wannan shela, kai kuma kana kan gadonka kana bacci? To kaga dan adam ya kamata ya kiyaye. Shi sa wani ya ce wai wa man nama kullal layli tarkan li wirdihi fakabbir alayhi arba'an limamatihi. Wai duk wanda daddare kawai ana yin sallar, zai yi sallar isha a jami'i, amma in ya kwanta ba zai tashi ba sai lokacin da zai raka a fajiri ya zo masallaci ya samu sallar asuba. Wannan bawan Allah ya ce to wannan gawa ne kuma ya kabbara guda huɗu. Gawa ne. Duk wanda haka ɗabi'ar sai ka binciki kanka, gawa ne kawai a mai kabbara guda huɗu. In kuma kana so ka raya ranarka da ibada, to ka raya darenka da sallah da karatun Qur'ani da addu'ar istighfar. Zaka tashi da safe da nishaɗi, karatun Qur'ani ba zai ma wahala ba, sallar duha ba zai ma wahala ba, rawatib ba zai ma wahala ba, duk wani abu da kake yi da rana shi ma ba zai ma wahala ba. Saboda me? Saboda ka riga ka raya darenka. Allah ta'ala ya samu daga cikin bayi masu raya dare. Sai Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا. وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا. إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما. يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا.
Na'am, Allah madaukin sarki bayan ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da karatun Alqur'ani da raya dare, da kuma cewa za a dora masa wani, wato za a saukan masa da wani qaulan thaqilan kamar yadda muka bayani a wancan lokacin. To duk wanda ya zo da irin wannan da'awa dole sai yayi haƙuri. Shi yasa Allah ya ce wasbir ala ma yaqulun, ka yi haƙuri akan abin da kafirai za su ke gaya ma. Mana Allah yana umartar manzo Allah sallallahu alaihi da yin haƙuri akan abin da kafirai za su ringa gaya masa. Sai mai sahirun kadhab, sai mai majnun, sai mai sha'ir. Duk da Allah na bashi kariya, wa ma sahibukum bi majnun wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi la. Amma Allah ya ce wasbir ala ma yaqulu, ka yi haƙuri akan abin da za su ke faɗa ma. Saboda za su ringa faɗar magana a ce ma sha'ir, kai ka fi kowa ka ɗauko zancen Allah amma aka siffanta ka da sha'ir. Kai ka fi kowa hankali aka siffanta ka da majnun. Kai ka fi kowa gaskiya aka ce ƙirƙirowa kake.
Kai ka fi kowa gaskiya, amma sai a ce kirkiro a kake. To kaga zai cuci, zai wannan abin zai dame ka. Shi yasa Allah ya ce kad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun fa innahum la yukadhibunaka walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun wa laqad kudhibat rusulun min qablik fasabaru ala ma kudhibu wa udhu hatta atahum nasruna wa la mubaddila li kalimati llahi wa laqad ja'aka min naba'il mursalin. Allah ya ce hakika mun sani zai dame ka abin da suke faɗa ba, amma ka sani ba ƙaryata ka suke ba, jayayya suke da ayoyin Allah. An ƙaryata manzanni da yawa kafin kai. Walaqad kuddibat rusulun min qablik. To wancan manzannin me suka yi? Fasabaru ala ma kuddibu, sai suka yi haƙuri akan ƙaryata su da aka yi, wa uzu, aka cutar da su, hatta atahum nasruna, har sai da taimakon mai zo musu. Yasa Allah yake ba shi haƙuri tunda manzannin baya sun yi haƙuri. Wani gun ya ce fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusuli wala tasta'jil lahu. Shi yasa zaka dukkan matakan nasara shine yin haƙuri. Kar ka ɗauka dan ka zo da gaskiya, kar ka ɗauka dan ka zo da gaskiya, wannan gaskiyar a malam da Allah ku bari, da Allah ku bari. Kar ka ɗauka dan ka zo da gaskiya wai dole kowa sai ya yarda. Kar ka ɗauka za a gaya wa makiya gaskiya, za su ma abin da suka ga dama, za a faɗa ma magana, za a yi ma duk abin da za a ma. To Allah ya san za annabi wannan sallallahu alaihi wasallama, shi yasa ya ce wasbir ala ma yaqulu, ka yi haƙuri akan abin da suke faɗi. Wahjurhum hajran jamila, sannan ya ma'aikin Allah ka ƙaurace musu ƙauracewa mai kyau. Ma'ana ka rabu da su, amma irin ƙauracewar da babu zargi a ciki, babu cutarwa. Kar ka zarge su, kar ka cutar da su. Haka rayuwar take. Ka ƙaurace musu ƙauracewa mai kyau. Ƙauracewa mai kyau ita ce kada ka zarge su, ka dinga magana su kana kushe su, kada kuma ka cutar da su. A ka ƙaurace musu saboda Allah. Muna gane ha? Wa huwa alladhi la itaba ma'ahu, shine ƙauracewar da babu zargi a cikinta. Ka rabu da su, ka ƙyale su. Wannan abu shine za su ci gaba da yi. Shi yasa za ga a Aliyu ibn Muhammad ibn Abdussamad As-Sakhawi Al-Misri Ash-Shafi'i yana da tafsiri da suke da suna ɗaya da na Ibn Kasir, Tafsirul Qur'ani Al-Azim. A cikin wannan tafsiri, daidai wannan aya, sai yake cewa abin da ake nufi da ƙauracewa mai kyau da Allah ya ce wahjuruhum hajran jamila, ya ce an tufariqahum bil qalbi wal hawa, ma'ana a zuciyarka ka rabu da su, wa tukhalifahum ma'a husnil mukhalafa, ka saba musu akan abin da suke na kuskure ko na shirka, mafi kyawun saba musu ka tsaya akan tauhidi, wal mudaratu, sannan kuma ka tausasa musu. Ka kafare ne, a zuciya baka tare da su, a zahiri ma baka tare da abin da suke yi na shirka, ba wai ka fita daga cikin su dan dole sai ka zauna a cikin su ka kira su. Dan Allah ya ce qum fa'andir wa rabbaka fakabbir. Kaga zaka tashi kai wa'azi, fasda' bima tu'mar. Kaga zaka tashi kai wa'azi, balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballagta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Wa uhiya ilayya hadha alquran liundhirakum bihi wa man balagh. Kaga dole sai ya isar da saƙon. To wanda ya ce kauracewar kamar yadda a zuciya ka rabu da su, baka yadda da abin da suke yi ba, a zahiri ma ka saba musu gane abin da suke kuskure ne, kai ga daidai, amma a tare da haka ka rangwanta musu, ka tausasa musu. Ba adawa ko gaba ake yi ba. Shi sa matasan mu yanzu za su baka mamaki. Mutum karatunsa wani ko ahalari bai yi a gaban malami ba, ko ahalari bai gama ba, daga bango zuwa bango bai gama ba, amma zai je cikin ɗakinsa ko cikin masallacin gidansu ya kafa speaker, duk wani babban malami da ya magana ta saba ra'ayinsa, wallahi sai ya zazzage shi, ya saba manhaji, ya yi kaza, ya yi kaza. Me yake so ya ce? Shi yanzu ya fi wannan babban malami. Shi sa yana daga cikin matsalar da muka shiga a yanzu shine rashin ganin girman manya, kuma har a wajen masu wa'azi. Kuma in za ka girmama mutum a shekarunsa, ba sai lallai wanda yake Ahlus sunna ba. Babba girmama shi ake yi, amma ba za ka yadda da abin da yake ba in akan bata yake, kamar gyara ta hanyar da ta dace. Amma saboda social media kowa ya iya raddi, za ga mutane ba su iya karantarwa ba, amma sun iya raddi. Kaga mutum shi kullum ba za ka ga bayaninsa ba sai raddi.
Ba za a gan shi ya zaunar da mutane yana musu karatun hadisi ko tafsiri ko fiqh ko wani abu na ilimi ba. A'a, raddi, raddi, raddi. Kaga sai dai Allah ya tsare mu. Abu Darda, tunda za gane sai ka tausasa wa mutane, ka san wani yana da halin banza, amma dan ka kare kanka daga sharrinsa sai ka tausasa masa. Abu da yake cewa mun kasance muna yage wa mutane haƙori, amma kuma zuciyarmu tana la'antar su. Zuciyarmu tana la'antar su. Ba ko da yaushe ba ne zaka fito kai fada. Fir'auna mai bai na laifi ba, amma yana da mulki, yana da ƙarfi. Da Allah zai tura Annabi Musa da Harun, sai ce faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Ku gaya masa magana, magana mai taushi, layyinan. Saboda me? In ka ce zaka mai zafi, yana da mulki, sai taka ka, sai taka ka. Ba jarumta ba ne ka ce kai ka fito ka mutu. La tatamannu liqa al'adu. Kada kullun ka ringa burin wai kai dole sai ka hada da wanda sai an yi rigima, sai an yi tashin hankali. Shi yasa za mu ga Bukhari ya kawo wannan magana ta Abu Darda mu'allakan, kamar yadda sun kawo ruwayar mausula, kamar yadda yake cin Garibul Hadith. Imam al-Baihaqi ya kawo ta a cikin Shu'abul Iman. Idan mun kalli hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wani ya zo ya magana a cikin gida, manzon Allah ce sun rasa ilimi. Amma in ya zama an kashe ka ta hanyar zalunci, wannan wani abu ne kuma daban. Amma ba kullum mu dinga zama irin wai irin zafin kai da rigima da tashin hankali ba. Sai ce wadarni wal mukaththibina ulin na'ma, ka barni da masu ƙaryatawa, ulin na'ma, ma'abota ni'ima, mutanen da Allah ya musu ni'ima, wannan ni'imar ta sa kuma suke ƙaryata alƙur'ani, suke ƙaryata saƙon Allah. Allah ya ce banni da su. Allah ya ce banni da su. Allah ya ma ni'ima kuma ka ringa ƙaryata saƙonsa. Ni'ima ta mulki ko ni'ima ta wadata ko ni'ima ta lafiya, wannan kai amfani da wannan abun wajen saba ma Allah, to Allah ya yi tahdidi, ya ce wa darni wal mukaththibina ulin na'ma, ka ƙyale ni da masu ƙaryata wannan ma'abuta ni'ima, wa mahilhum qalila, ka saurara musu ɗan kaɗan, za ga abin da zai same su. Ka saurara musu ɗan lokaci kankani, za ga abin da zai same su. Kaga wannan ɗan lokacin istidraji Allah ya musu. Shi yasa zo cikin Musnad na Imam Ahmad cewa idan kaga mutum yana saba ma Allah kuma Allah yana bashi abin da yake so, ka sani Allah yana masa istidraji ne. Manzo Allah ya karanta ayan nan, falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim abwaaba kulli shay hatta idha farihu bima utu akhaznahum baktatan fa idha hum mublisun faquti'a dabiru alqawmi alladhina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Da kar ka ɗauka kana yin abin da ga dama, Allah yana ƙyale ka, istidraji. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin. Zan mustalala ta inda ba sani ba, in mus dan jinkiri. Allah ya ce dabara ta mai ƙwarin gaske ce, in na shirya ma ita kawai sai ka fada. Dan haka nan ma sai Allah ya ce ka bar ni da waɗanda suke ƙaryatawa, ma'abuta ni'ima. Duk ni'imar da ka samu ka yadda daga Allah take. Ilimi ne, Allah ne ya ga dama, da kai zaka fi kowa jahilci. Kuɗi ne, da Allah ya ga dama kai zaka fi kowa talauci. Mulki ne, da kai zaka zama a ƙarƙashin kansilan ƙauyen. Amma dan Allah kalli yanzu abin da 'yan siyasa suke. Yankinmu na arewa an gama lalata shi. Me ya ja aka lalata mana yanki na arewa? Saboda dukkan shugabanninmu kowa abin da yake buƙata shine bukatarsa. In an je gurin shugaban ƙasa, kowa zai faɗi bukatarsa. Da za ka kalli al'adar 'yan siyasanmu, to ba su kai ƙimar da za ka zo ka ringa rigima a kansu. Na farko dai sun halatta wa kansu cin dukiya haram. 80 to 90% ɗinsu sun halatta wa kansu cin dukiya haram. Mutum zai saci dukiya a gwamnati, zai saci dukiyar talakawa. Da ana ronin dukiyar nan yadda ya kamata, da yanzu ilimi ya zama tarihi ana. Wani matsalar ilimi da ta zama tarihi, da matsalar ruwa ta zama tarihi, da matsalar tarbiyya ta zama tarihi. Komai da a ce ana kula da tattalin arziki, da ba mu tsinci kanmu a wannan halin da muke ciki ba. Kuma 'yan siyasar da kake gani, ba fa wanda ya cancanci ka je ka ringa rigima da shi.
Domin a aikace sun nuna ma cewa kai kullum so suke ka rayu a cikin talauci. Kaga mutum ya yi gwamna, ya yi sanata, ya yi shugaban ƙasa, nan gaba in ya samu wani dama, rep ne ko senator ne ko commissioner ne ko wani appointment ne a federal government, in ya tashi kaiwa ɗansa zai kai. Amma ku da kuke bin sa ba komai ba ne. Kai, waɗansu daga cikin su tsara wa 'ya'yansu suke yadda za su yi su ma su zama gwamnoni, yadda za su zama sanatoci, yadda za su zama shugaban ƙasa. A ina aka taɓa yin haka? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waye ya gaje shi? Ɗansa ne ya gaje shi? Ɗan uwansa ne ya gaje shi? Sai na Abubakar ne. Shi sai na Abubakar bai da 'ya'ya? Umar ne ya gaje shi. Umar bai da 'ya'ya? Uthman bai da 'ya'ya? Aliyu bai da 'ya'ya? Amma abin da suka ɗauka shine ku kullum ku zauna a cikin talakawa mabukata, su kuma kullum su da 'ya'yansu ne za su ringa yin mukami, kuma wannan za ku zo ku ringa rigima a kansu, wannan za ka zo ka ringa rigima a kansu. Abu na biyu, duk wanda ya samu ya gane a nan gurin ba zai samu gabar da zai ringa cin dukiyar al'umma ba, to zai canja wannan jam'iyyar ya koma wata. Kai kuma ya ce maka aƙida, kai kuma sai kai ɗan aƙida ne. Wani ma ya ce da kansa shi makaho ne, wai kawai sai abin da aka gaya masa, baya ganin komai. A ina ka taɓa haka? Su kuma shugabannin ba makafi ba ne. Yana jin a nan akwai matsi zai koma nan, yana jin a nan zai koma nan. Sannan idan wani daga nan zai fito ya dawo nan, sai ga wani yana bakin ciki, baya so ya dawo, saboda in ya dawo kila shi ma samunsa zai samu matsala, ba wai al'umma ce ta samu matsala ba. To dan Allah, ba dole a arewa ta lalace ba? Shi yasa an haifar mana da insecurity, ga banditry, ga kidnapping, ga wasu Lakurawa, ga Boko Haram sun dawo. Sannan an zo garuruwanku an haifar muku da rikicin daba da kwacen waya. Mutanen da ake rasawa a rikicin daba da kwacen waya, Allah ne kaɗai san yawansu. Amma duk wannan manyan arewa bai kamata ya sa su haɗa kai ba, bai kamata su haɗa kai ba. Kuma duk wanda ya zo kaji ya ce ai ana zalunci, ana tauye arewa, to ba a yi da shi. Idan ana yi da shi, zai ce daidai ake yi. Akwai mutanen da na san su masu kishi. Wani farkon hawan wannan gwamnatin mun zauna da shi, ya yi bayanin illar da wannan gwamnatin take ci, amma sai na ji shi a media yana cewa wai daidai ake yi. Tsakani da Allah, talakawa an mai da su kawai wato wata gada da za a taka a hau kansu. Yanzu kwanan nan shugaban ƙasa ya je Katsina fa, kwanan nan, ku shaida ne, ya je Katsina, aka samu waɗansu 'yan siyasa, waɗansu la'anannu, waɗansu marasa manufa, waɗannan in ka ce musu tsinannu ba kai laifi ba. Ana kashe mutane, ana ɗiban mutane a garin nan. Wasu suka yi billboard ƙato, wasu suka rubuta wai Katsina ba ƙorafi. Me yasa ba ƙorafi? Saboda su suna samun kuɗi. A Katsinan nan wani ya bani labari fa, ya ce wata rana bandit sun taɓa shiga wani gari. Da suka garin sai suka tara ana taron suna. Suka ce, "Ina ɗan jinjirin?" Aka ce gashi, ga tukunyan miyar taushe, kawai suka tsoma jinjirin na a ciki. Amma ba ƙorafi. Ma'aikacin custom aka kama shi, bandit suka ce sai an ba da miliyan 8, aka tattara miliyan 8 aka ba suka je suka kashe shi, kidnappers. Kwanan nan a makociyar garin fa, chief imam na Maru aka kama shi da 'ya'yansa guda uku da yaro ɗan shekara 2. Sai a sa dutse yayi zafi a wuta, sai a ɗana wa yaron nan, da haka yaron nan ya mutu. Dan Allah, sauran aka zo aka musu da wannan azaba bata kashe su ba, duka aka kashe su. Bayan sun ci a ba su miliyan 20, an ba su miliyan 11, amma aka suka kashe shi. Amma duk wannan makocin wannan wai na cewa wai ba ƙorafi, ba ƙorafi. Fetur inda ake sayawa 200,000 ya koma 1,000, shine ba ƙorafi. Shinkafar da ake sayar da ita 7,000, 15,000, 20,000 ta koma 100,000, 80,000, shine ba ƙorafi. Asibiti ba magani shine ba ƙorafi. Titina ba kyau shine ba ƙorafi. To bari ga muku illa ta ƙarshe da aka mana. Illa ta ƙarshe shine duk wanda za a ba wani mukami a cikin musu, sai an tabbatar wanda ba zai iya cewa komai ba ne. Da haka ba mu da wakilai, Ba wanda zai je ya kare muradan talakawa. Duk abin da shugabanni suka kawo, 'yan majalisunmu sai sun yadda. Wanda ba za su yadda ba, ba su da ƙarfin magana. Amma wanda suke magana, suke vibrating a majalisar, to dama in abu ya rima a sha kiɗa ne. Wannan an bashi kwamiti kaza yana samun kuɗi, wannan an bashi kwamiti kaza yana samun kuɗi, wannan an bashi kwamiti kaza yana samun kuɗi. Da haka ba za su wakilce ku ba. To yanzu abin da ake so a yi, gwamnoni ma so ake a ringa sa muku 'yan yassa. Kaga gwamna ba zai iya shugaban ƙasa ya faɗa gwamna ya faɗa ba. Gwamna Kure, lokacin da za a yi shari'a a zamanin Obasanjo, Obasanjo kira su ya ce wannan shari'ar a batta. Gwamna Kure ya ce wallahi baka isa ba. Suka tashi suna rigima, sai da aka fitar da Obasanjo, aka fitar da Kure. Wani analysis da aka yanzu, North West gaba ɗaya fa, North West gaba ɗaya ba gwamnan da zai iya tinkarar shugaban ƙasa ya mai magana akan buƙatar mu sai gwamna guda ɗaya. Kun san saboda me? Saboda ba su da turancin da za su faɗa. Ba turanci, gwamna ba turanci. Ɗaya ne a cikin su kaɗai zai iya turanci ba, ya ce kaza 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 kaza. Da mai yiwa shi ma ya biya yarima ya sha kiɗa, baya turancin, ba a jinsa. Amma kowa ya je gaban shugaban ƙasa tsoro yake kai ya sentence a ce ba daidai ba. Maimakon ya je ya yaɓa turancin nan, ai dama ba yaren iyayenka ba ne, je ka yaɓa shi yadda yake. Wannan shine halin da muke ciki. Shi sa arewa tana cikin matsala, kuma kullum matsalar mu karuwa take. Abu na ƙarshe su ne talakawan. In za a gaya musu gaskiya ba za su yadda ba, sai su ce kai ma a ɓangare kaza kake. Wallahi bari in gaya muku abu na ƙarshe, talakawa, ba abin da zai fitar da talakawa daga cikin wannan bala'i sai abu biyu. Abu na ɗaya, mu koma zuwa ga Allah komawa ta gaske, mai sallah, mai azumi, mu sa goshin ma ƙasa mu roƙi Allah. Abu na biyu shine mu fito mu ce ba mu yadda ba. Ai zaɓe zai zo ko? Mu fito mu talakawan mu tare akwatinmu, mu zaɓi namu, mu ma ɗan arewan, tunda bambanci ake nuna mana, mu zaɓi namu ya kai gaci. Duk tsiya ko bai muku aiki ba, ba zai cutar da ku ba. Amma Allah kawai ɗan siyasa ya rufe ma ido, wai ka ringa tunanin wai wannan shine abun bi. Dukkan su kalle su, suna yin abu ne dan danginsu, dan ƴaƴansu. Idan gaskiya ke nufi, gwamnoninmu guda uku da muka yi, idan suka haɗa kai don ci gaban Kano, Kano za ta ci gaba ko ba za ta ci gaba ba? Amma kowa ya kama hanyarsa saboda biyan buƙatarsa, kuma biyan buƙatar daga su sai ƴaƴansu. Kai ba abin da za su ma, dai da kake da kusanci da su, ba abin da za su yi ma. In an samu kujera mai malko, ƴaƴansu. In za a yi takara, ƴaƴansu. In za a samu kuɗi, ƴaƴansu. Ku kawai a mabiya kuke so ake ku zama tantiran matsiyata, su kuma zama su ne masu kuɗi, su ringa juya ku yadda suke so. Allah shirya da mu. Shi yasa Allah ce wa darni wal mukaddibina ulil na'ma, ka ƙyale ni da waɗannan masu ƙaryatawa ma'abuta ni'ima, wa mahilhum qalila, kaɗan yi kaɗan saurara musu ɗan kaɗan. Sai ce inna ladaina ankalan wa jahima, lalle a gare mu akwai maruruwa, ma'ana mari, jam'in mari, da za a ɗaure mutum da shi, da kuma wutar jahima. Sannan wa ta'aman za gussatin, sannan a wajen mu akwai abinci mai makara. Shi in ka ci wannan abincin a wutar jahannama, ba zai ƙasa ba, ba zai sama ba, anan zai makare ka. Shine za gussatin, kamar yadda Abdullahi dan Abba zai fassara. Wa adaban alima, da kuma azaba mai radadi. A wace rana? Yawma turjuful ardu wal jibalu, a ranar da, domin arrajuf shine alzalzalatu wazza'za'u, to shine ranar wazza'za'atu, ranar da ƙasa za ta girgiza, dutse ma ya girgiza, dutse ƙato zai girgiza, ƙasa ma za ta girgiza. Wa kanatil jibalu kathiban mahila, a wannan rana duwatsu za su kasance kamar wato tudun rairayi tilis haka, an tara rairayi wanda kuma iska za ta zo ta sheke shi. Yas'alunaka anil jibal, sai ce me? Faqul yansifuha rabbi nasfa yadruha qa'an safsafa la tara fiha iwajan wala amta. Za a sheke shi kawai dawo ƙasa. To wannan rana haka za a yawma tarjufu al-ardu wal jibalu wa kanat al-jibalu kathiban mahila. To wannan shine halin da muke ciki. Kuma na an ganin a an nuna mun lokaci, akan ƙarshen wannan aya za mu tsaya. Abin da na fassara ya zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda ne kuskure kuma Allah ya mana afwa.
Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.